Bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa alihi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To, a baya an faɗi mustahaban alwala, yanzu kuma a darasinmu na gaba za a ci gaba da magana akan abubuwan da suke warware alwala. Na Malam ya ce fasalun, fasali ko rabewa insha Allah. Nawaqidul wudu'i, abubuwan da suke warware alwala, ahadasun, akwai hadasai, wa asbabu, da kuma sababan hadasai. Su ahadas su ne wanda suke haifuwa da kansu. Asbab kuma wani dalili ne, wani abu ne yake jawowa wani abin ya haifu. Fal ahadas, malam ya ce hadasai, albaulu shine yin bawali, fitsari, wal ga'idu da bayan gari, wal rihu da iska, wal mazayu da fitan mazi, wal wadayu da fitar wadi. To wannan kun ga su ne, ba wani abu ne yake jawo su ba, yanayi ne na halitta, na ɗabi'a take jawo su. Don haka su wannan ba mutum ne yake haifar da su da kansa ba, su suke faruwa da kansu. Shi yasa aka ce musu ahadas, abubuwa wanda suke faruwa. Wal asbabu, su kuma sababan hadasai su ne wani abu ne yake jawo su. Annawmu saqilu shine kamar yin bacci mai nauyi. Yin bacci mai nauyi, kaga wani abu ne yake jawo shi. Idan da mutum zai alwala bai bacci ba, to alwalarsa tana nan bata warware ba. Amma inda zai kwanta ya bacci mai nauyi, duk da malamai sun kasa baccin kamar yadda malam mai Ashimawi ya faɗa, shi ma akwai mai nauyi gajere, akwai marar nauyi gajere, akwai mai nauyi dogo, akwai marar nauyi dogo. To wasu daga ciki, wasu mai gajere mai nauyi yana warware alwala, gajere marar nauyi baya warware alwala, dogo mai nauyi yana warware alwala, dogo marar nauyi wannan shi kuma mustahabi ne a mazhabin Imam Malik radiyallahu anhu. In kai bacci dogo mara nauyi, to shi ma an so ka sake alwala. Amma in baka sake ba, kana jin abin da yake faruwa a kanka, a gefenka, to nan alwalarka bata warware ba. Wal igma'u da hanguri shine kamar farfaɗiya. Wasukuru, idan da mutum zai yi alwala sai farfaɗiya ta kama shi, alwalarsa ta warware. To kun ga wannan shi ma yana daga cikin asbab, wani dalili ne ya jawo shi, ba wani abu ne ya fita daga jikinka ba. Wasu kuru da maye, mutum da zai yi alwala sai ya sha giya, to alwalarsa ta warware, shi ya sake ta in hankalinsa ya dawo. Wal jununu da bugun aljan, shine abin da malamai ake ce masa da Hausa hauka. Idan da mutum zai yi alwala sai kuma aljani ya buge shi ya fita daga hayyacinsa, to wannan shi ma alwalarsa ta warware, shi ya sake alwala. Wal qublatu, ko mutum ya alwala ya sumbaci mace, to wannan shi ma alwalarsa sai ya sake ta. Walamsul mar'ati da shafar mace, mutum ya alwala kuma ya shafa mace, in ƙasadar lazzata, idan ya nufin jin daɗi, da niyyar ya ji daɗi ya shafe ta, to alwalarsa ta warware. Ko yana ya shafe ta ba da niyyar ya ji daɗi ba, sai kuma ya ji daɗin, to wannan shi ma alwalarsa ta warware. Wa masu zakari da shafa alƙalami, mutum namiji alwala kuma ya taɓa gabansa, to alwalarsa ta warware. Bibaɗin kaffi da tafin hannu nan kenan, au bibaɗin asabi ko da tafin 'yan yatsu nan kenan. To idan ya ɗaya daga cikin waɗannan, alwalarsa ta warware. Malam ya ci gaba da cewa man shakka fi hadasin, wanda ya kokwanto a cikin hadasi, wajaba alaihi wudu'u, alwala ta wajaba ya sake.
Illa an yakuna muwaswisan, sai dai ya kasance wanda waswasi ya aura, to fala shay'a alaihi, babu komai a gare shi. Idan mutum zai yi alwala sai yake kokwanton ya yi tusa ko bai tusa ba, ya yi rihi ko bai rihi ba, to nan alwalarsa ta warware, sai ya sake ta. Ko ya ji kamar bawali ya ɗigo masa ko bai ɗigo masa ba, yana kokwanto, to sai ya je ya sake tsarki sannan ya yi alwala, ya sake alwala. Sai dai wanda aka yi wa afuwa, wanda yake mai wasuwasi, wasuwasi ya aure shi kullum, sai ya ta jin kamar ya yi arihi, kamar bawali ya ɗigo masa ko wani abu da ya kama da haka, to wannan mai wasuwasi ne, sai ya watsi da wasuwasin ya ci gaba da abin da yake kansa na ibada. Don wani wasuwasin yana tafiya da shi nesa sosai, kamar yadda wani likita da aka je a wani malami mai ilimi mai likita da aka yi a Sudan, da ya samu wata baiwa Allah kokwanto ya aure ta, sai ya gaya ‘yan uwanta, ya ce duk sanda za ta yi alwala kawai a ba ta buta ciki ɗaya, in ta ƙare ruwan ya ƙare, kawai a tafi a ce to ta je ta yi sallah haka, ko tana ganin ta gama ko ba ta gama ba. Sannan in za ta yi sallah sai ya ja ta, sai ya je ta bi jami'i. To a haka a haka ba a daɗe ba, ba a fi watanni ba, sai gashi da kanta za ta ɗau buta ta shiga banɗaki ta yi tsarki, ta zo ta yi alwala, ta je ta yi sallah, wasu wasun ya tafi. Shi dama ana son maganinsa, to kai watsi da shi kawai, ka yi ba kai ba, kawai ka ce ba kai ba. Ko kai sallah yake ba wasu wasun ka yi ko ba kai ba, shi ma kai watsi da shi kawai ka yi. Wal wasu ya turkul wasu wasata, kamar yadda nan gaba malam zai faɗa, wala ya tibi ma shakka walakin yasjudu ba'da salami a nan gaba. Na wajibu alaihi, sannan yana wajaba akan baligi gasalu zakari, ya wanke alƙalaminsa, kullihi, dukkaninsa, minal mazai, idan mazi ya fita. Idan mazi ya fita, ba iyakan kaciya kawai za a wanke ba kamar yadda ake tsarkin bawon fitsari, sai ka wanke iya tsawon gaban gabaki ɗayansa. Amma wala ya gasulul unsayaini, ba zai wanke marainansa ba. Wal mazayu, shi kuma abin da ake cewa mazi, huwal ma'ul khariju, shine ruwa da yake fita inda shahawati sugura, yayin sha'awa ƙarama, bi tafakkurin, da tunani, au nazarin, ko duban mace, au gairihi, ko abin da ya kama da haka, ko waninsa, ko ya tunanin mace, ko ya dube ta, ko ita ma ta tunanin namiji, ko ta dube shi, ko ya taɓa namiji, ko ita ma ta taɓa namiji, ko ya taɓa mace, ko mace ta taɓa shi. Duk wannan shi yake jawo mazi, ƙaramar sha'awa. To wannan shine fasalin da malam ya ƙulla akan abubuwan da suke warware alwala. To don haka za mu tsaya a nan, sai kuma darasi na gaba wanda za mu tashi insha Allahu akan abin da bai halitta ga wanda bai da alwala ya yi ba.